عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jiya mun ce in an yi sallama ku mai da kamata ko kuma ƙara da biki da gudunmuwar biki. Saboda haka sai ka ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. In maimaita, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, wannan shine aiki da karatun da muka yi a shekaran jiya. Bayan haka ga ci gaban darasinmu yau mun ɗauki azumi na 15, haka ne? Kuma shekarar bana hijira 1443 daidai, wadda take daidai da 16 ga watan 4 2022. A darasinmu na wannan rana ɗorawa ne daga inda muka kwana na batun kisan kai, ɗaukar ran mumini ba a da imani wanda ya haka sai in kuskure ne. Mun ji hukuncin wanda ya haka da kuskure mai zai yi, yana da nauyi biyu a kansa, ya nemi tuba ga Allah ta hanyar yin kafara, sannan sai ya nemi gyara tsakaninsa da dangin mamaci ta hanyar biyan diya. Kuma muka ji cewa sai in sun yafe, in ba su yafe ba za a biya su diya. Kuma a karatun da muka yi ba yafiyar ta kamata ba, ana son yafewa akan wani abu, amma irin wannan a nemi haƙƙi ko da ba za a biya ka ba, saboda marayu, saboda masu rauni da aka kashe ma wanda ke kawo masu abinci. In kin ce kin ɗau nauyin duka wannan, kin ga akwai alhaki mai girma. To kuma ana son wanda ya yi kisa ya san al'amarin ba mai sauƙi ba ne, shi sa ake so a bashi ya wahala wajen biyan diya. Wannan zai sanya gobe ba zai ƙara karambanin kisan wani ba. ‘Yan uwana mata, mu sani cewa wannan tsari ne na Allah wanda ya kawo a littafinsa, kuma ya nemi dole ne kowa ya biyayya bisa wannan tsari. Babu batun in kin ga dama ko in kin ga kina, duk babu wannan. Dokar Allah ce kuma mun ji ta. To bayan nan yanzu za mu dawo zuwa kisan ganganci, wanda muka yi na baya kisan kuskure, a biya diya a yi kafara. Na ce mana diya ita ce raƙumi 1000 ko dinari 100 ko dirhami 12,000. Amma na faɗa da naira, na ce naira miliyan 110 da naira 292,000 shine diyyar ran mutum. Shine diyyar ran mutum, namiji ne ko mace. Yanzu in na tambaye ki cewa da ana tsarewa sai ka biya wannan diyyar, kuna jin akwai wanda zai karambanin gigin kisan wani? To abinda zai ba ku mamaki, ɗan iska irin wanda ake ce ma kidnapper, in ya ɗau mai maiƙo sai ya ce naira miliyan 100 za a kawo. Ma'ana shi ma diyya yake nema, kuma wai ko a kawo ko ya kashe. Kai ka san muna cikin wani yanayi wanda sai dai kawai mu koma ga Allah. Allah ka hidda mu daga wannan hali da muke ciki. Ɗazu nake ganin wani rubutu da wani bawan Allah ya yi a social media, yana cewa tsare-tsare ne na talauta musulmi aka zo da su. Shi yasa za a kama mutum a ce ya kawo kuɗi, kuɗin da zai kawo shi ma bai taɓa ganin su ba, kuma a ce ko a kawo su ko a kashe shi. Sai an cacike shi, wani sai ya sai da gidan shi, ya sai da shagon shi, ya sai da kadarorin shi kakaf, kuma wani sai sun amsa masu kuma kashe shi. Wata shari'a sai gobe ƙiyama. Allah ka sakanta ma wanda aka zalunta. Allah ka baiwa waɗanda ke hannun wannan azzalumai mafita domin girmanka da tsarkakan sunanka, ya Allah. Wanda Allah bai haɗa da wannan miyagu ba, kada Allah ya haɗa su ko akan hanya. Wani naje yana addu'a yana, "Ya Allah, in mun fito kar su fito. Ya Allah, in sun fito kar mu fito. Ya Allah, kada ka haɗa mu da waɗannan miyagun mutane ko da akan hanya." Allah ka sani cewa wannan mutane azzalumai ne na ƙin ƙari kuma ba su fi ƙarfinka ba. Allah ka mana maganin kidnappers, ka mana maganin Boko Haram, ka mana maganin banditry, ka mana maganin informers, da dukkan wanda ke sponsoring na waɗannan dukkansu, Allah ka mana maganinsu. Allah ba su fi ƙarfinka ba, mu masu rauni ne, mun kawo kukanmu zuwa gare ka. Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. Kisa da ganganci shine darasinmu na yau. A aya ta 93 a Suratun Nisa'i, Allah ya yi maganan tashin hankalin da ke kan wanda ya kisa da ganganci. Haka kawai ka raba mutum da doron ƙasa, ƙarami ne ko babba. In an ce kisa ga ganganci, ya ƙunshi sanya guba don a ci a mutu, ya ƙunshi maƙurewa don a mutu, ya ƙunshi harbewa da bindiga don a mutu, ya ƙunshi yankawa da wuƙa ko burmama mutum wuƙa don ya mutu, ya ƙunshi wurgawa rijiya don a mutu, ya ƙunshi bankewa da mota da gangan ba da kuskure ba, ya ƙunshi dukkan nau'in kisa da aka sani. Kuma wanda aka kashe, ko da miji ne, matar shi ta kashe, wannan ma'ana da za mu shiga ta shiga. Ko da uwa ce ta kashe ɗanta, wannan ma'ana ya shiga. Ko ƙaramin yaro aka kashe, ke hatta abin da wasu ba su ɗauka haka ba, mas'alar zub da ciki, mas'alar kisan ciki, ko da kuwa ya samu ta mummunar hanya, matuƙar ba da fatawar malamai ba, shi ma sunansa kisan kai, Kuma wannan narko na azaba da za mu ji ya hau kan wadda ta yi kisan da wanda ya yi kisan da wanda ya taimaka aka yi kisan. Allah ka yafe. Allah ya ce wa mai yaqtul mu'minan. Mu je malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Duk akan shi shi kadai ko ita kadai ko su kadai. Allah ka kare mu da kisan kai. Wato ‘yan uwana mata, ku gane babu wani zunubi da ya kai girman kisan kai in ba shirka ba ne. Ko shirka sai in an mutu ba a tuba ba shine ta wuce da kisan kai wajen girman laifi. Kakab a doron ƙasa babu abin da za ka yi ka husata Allah irin ka zub da jini wanda bai ji ba bai gani ba. Komin yadda ya husata ka, komin yadda ka samu dama, komin yadda zuciyarki take tafarfasa, ‘ya uwata, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah, kada ki fidda jini wanda yake Allah ta'ala ya haramta a fidda shi. Ina jin na gaya muku abin da ya shafi mata na wannan gaba, akwai yayi da aka ɓillo da shi na yankan mazaje, cewa ai wance uku ta yanka, ke nawa kika yanka? Wai ta aure su duk ta yanke su. Da yake ta zamanto hauni sha jini. Don haka duk wani abu da zai jawo fidda ran wani, kada a ga hannunki ko goyon bayanki ko yardarki a kai, bare a ce ke ce da kanki, da kanki kika aiwatar. Wa iyazu billah, Allah mana tsari da ke, ke ma kin zama wata abar tsoro. Ana mata ita ce farin cikin miji, ita ce kwanciyar hankalin miji, ita ce suturan miji, ita ce rufin asirin miji, amma matan yau sun zama abin tsoro. Matan yau sun zama zaki baki buɗe, kura ba takunkumi, matan yau kenan. Kana ganin ta kamar ba za ta iya, kuma ka ji dan tsiya duk wannan mai hushin, yanzu haka tsoron ɓera take. Wallahi, in ta ga ƙadangare sai ta yi fitsari, amma ita ce mai yanka miji ko tsaka. Amma wai ta san hushi ya kama ta, bari sai ta ga ƙarshen miji. In jaruma ce ke, dan me za ki tsoraci ɓera kuma kina yanka miji? Ki ga ƙadangare, ki ƙame a tsaye, bare ya faɗo maki a baya cikin hijabi. Wayyo malam, dai na faɗa. To dan Allah bai nuna maki raunin mace ba, da har za ta ce ta ɗau wuƙa ta yanka, ta ɗau wuƙa ta buga ma mutum. Kuma da da gaske ne, a yi gaba da gaba mana. Amma za ku ga galibinsu suna yin haka ne ta mama a yanayi wanda yake na yaudara. Yanayi kila yana bacci, wani ma wai yana sallah. Ki rasa sadda za ki yi ta'addanci sai mutum na gaban Allah, don ki sanar da Allah na yi inda yadda za ka yi ka yi. Bawan nan naka da ya durƙusa yana gaishe ka, to bari in kashe shi a haka. Kuma har labari take ba da, ki bari sai ya yi kaza kawai ki masa kaza. Wallahi in gaya muku, in wannan namijin ya baki haushi, har abada kin yi kaɗan ki rayu ba namiji.
Ko ba komai mahaifinki namiji ne, ko ba komai dole yayanki ya zan namiji ne. In kin kashe wannan, akwai wani namijin. Kuma duk duniya wanda kika tara, dole kowa na da tashi matsala. Kila ma ki ga, "Oh, Allah ya ji kan talle, kaga da yana raye ba haka ba, na kashe mai sona." Yanzu ki je ki auro wanda zai iya yiwuwa sai ya maki liga-laga, sai ya zane ke ce, "Ba na ji kina kashe mutane ba? Bismillah, maki bulala 100 kullun dare." Yawwa, ta samu daidai ita. Da can shi wancan Saluhu ne ruwan sanyi, amma yanzu ta samu daidai ita. Wai gaskiya ne aka ce mata wai ba sa lallaɓa wanda yake mai bibiyar su cikin ruwan sanyi, sun fi son wanda ke da tashin hankali, mai zagin uwa da uba, mai cin mutunci, wai an fi zama lafiya da shi. Haka ne mata? An ce kun fi zamnawa lafiya da wanda baya ganin mutuncinku ko alama. Haka dai na ji ana cewa. Amma wanda yake lallaɓawa ya sauke haƙƙin Allah a kanku, to sakarai ne, gaula ne, sai ku tatse shi kamar lemu. Amma in aka samu ɗan duniya wanda zai je ya shawo maki ƙwayar kanki, ya zo a yi ta bala'i, ya zazzage iyaye, ya ci mutunci, to wannan shi ne ake zaunawa lafiya da shi. To dai Allah ya ce wa mai yaqtul mu'minan, kun ga ayar? Duk wanda ya kashe mumini, ba sai ya zan namiji ba, duk wacce ta kashe mumini, ba sai ya zan mace ba, duk wanda ya kashe mumina, ko ta kashe mumina, ko ta kashe mumini, ko ya kashe mumina, ko ya kashe mumini. Ma'ana dai a wajen kisan mace ce ta yi ko namiji, a wanda aka kashe mace ne ko namiji, ya salam. Allah ya ce muta'ammidan, matuƙa an yi da gangan, an san zai iya faruwa da kuskure. A ce kin ɗauko ‘yar tsumangiya da nufin ki bigi yaro, kamar yadda wata mata ta kashe ‘ya'yanta guda uku ba da niyya ba. Ina ga bara ko bara waccan na taɓa ba ku labarin matar da ɗanta ya ga irin abin da aka ma rago a gidan. Shi ma ya je ya kwantar da ƙanan shi ya yanka masa wuya. Ita kuma uwar na can tana yi ma ɗan jinjiri wanka. Waiwayowar da take sai ta ga ɗan yaronta mai shekara 3 cikin jini, an datsa wuya. Kuma ɗan mai shekara 8, 9 na saman shi ya mashi haka. Kuma ya zo da wuƙar da jini yana nuna ma uwar cewa shi ma ya ma ƙanan shi yadda baba ya ma rago. Ita kuma uwar garin tashin hankali da firgici ba ta san sadda ta saki ɗan wannan jinjirin ba cikin ruwa. Zuwa ta kawo ceto, shi kuma wannan wanda ya yi laifin ya ga maman ta damu ta firgita, hankalin shi ya tashi. Ya tsoraci kar ta doke shi, ya fita a guje, mota ta zo ta take shi a ƙofar gidan. Wancan ƙaramin kafin a dawo ya sha ruwa, shi ma ya mutu. ‘Ya'ya nawa? Uku a lokaci guda. Duk sadda kike tuna wata matsala, in kina tuna irin wannan sai ki ga Allah bai ɗora ki akan matsala ba. Ta tashi ta wayi gari da ‘ya'yanta uku reras, tana jin daɗi ga su a raye, amma kafin maraice duk sun zama gawa. Ina ga ko Kano kun ji wata mata da ta ɗan zautu kaɗan ta kashe ‘ya'yanta guda uku ita ma da hannunta. So duk wannan wasu ababe ne da sun isa su zama izina Kamar zamani ne ake na kisan kai, a ɗaurai kamar ba komai ba ne, banda abin da makwabta ke yi. Aka kama wani wai baban bola ya shigo yana cewa zai ɗau bola, ya ga yaro gefe kuma sai ya jefa shi a buhu.
Ya zama kayan bola.
Shi ma ya zama bola. Aka zo aka ritsa shi, to me za ka yi da yaro a buhu? Wai alawa zai ba shi.
Subhanallah.
‘Yan uwa, Allah ya ce wa may yaqtul mu'minan, duk wanda ya kashe mumini muta'ammidan kuma da gangan, ko me uzurin shi, haushi ya bani, kai baka ba wani haushi? Kule ne, ke baki kula wani? Mazan ne ba a saurara masu, ke ana an saurara maki. In Allah ya ce kowa ya ɗau fansa kan kowa, za ki kai labari? Kuma wanda kika kashe kake fa kaddara bai da kowa, shi ma yana da masu shiryawa su ɗauran ki sababin kisan da kika yi. Allah ya ce wanda ya kashe rai da gangan na mumini, fajaza'uhu jahannam, sakamakon shi jahannama. Ma'ana a ce ga wani aiki wanda ya yi shi direct Allah ya wurga shi wuta, to ba a samu kamar kisan kai ba. Take Allah ya ce wanda ya kisa wuta ya nufa, kamar ma a ce ba tuba. Shi yasa Allah ya ce fajaza'uhu jahannam, sakamakon ta wuta, wutan ma ta jahannama. Wai kawai da ta shiga wuta sai bacci, khalidan fiha. Allah ya ce a'a, farko dai in ta shiga ba mai fiddo ta har abada, don haka ta yi asarar rayuwa da ma bata zo duniya ba. Wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya yi hushi da ita. Wa la'anahu, Allah ya tsine mata. Wa adda lahu azaban azima, Allah ya tanada mata azaba mai girma. Wannan duk wanda ya kisa yana da wannan martabobi na bala'i da Allah ya lissafa. Dukkan su martabobi ne, amma na bala'i. Ina ga sai ku ƙirga min. Wanda ya kashe rai da gangan, sakamakon shi na ɗaya jahannama, na biyu babu fita, na uku Allah ya hushi da shi, na huɗu Allah ya tsine mashi, na biyar yana tare da azaba mai girman bala'i wanda ba ta misaltuwa a kalamin baki. Wannan manyan bala'o'i kowane ɗaya ya isa ka ƙara rayuwarka kakaf. Ko da Allah cewa ya kafa goshinki ƙasa kake taso sai ranar tashin ƙiyama, to don gudun bala'i ɗaya daga biyar ɗin nan za ki iya yiwuwa a ce in kika kafa goshin baki taso ba har rayuwarki ta ƙare, to abin da kika yi bai kai abin da ya kamata ki yi ba na tsoron ɗaya daga wannan bala'o'i dukkansu. To bare a ce za a tara ma mutum dukkansu gaba ɗaya. Yanzu in tambaye ku, kun dai san wuta gwargwadon hali, don duk wacce ta taɓa girki ta san wuta, ko da kuwa wutar gas ce, ko da kuwa wutar kara ce, in kin taɓa ƙonewa ke za ki ba wata labarin wuta. To yanzu kuna jin yanzu mu nan akwai jikin da Allah ya halitta shi wanda zai iya daura zafin wutar duniya ma bare ta lahira? Akwai? A ɓangaren jikinki akwai inda zai iya daura wutar duniya? Ban ji ba da kyau. To kuma aka ce wutar duniya ba ta kai hayaƙin jahannama ba. Kun san hayaƙi dai ba wuta ba ne, amma daga wuta ya fito. To wutar duniya ba ta kai hayaƙin ta jahannama ba. To ta jahannaman ce Allah ya tanada ya ce kuma babu ranan fita, an dawwama ciki kenan har abada. Anya jikinki kuwa zai iya daurewa? Idan har kina cin abin mai sauƙi ne, don Allah in an ɗan ɗora garwar ruwan wanka, Ɗan zagaya ki ɗan miƙa yatsanki ya ɗan ƙone, ba wai ɗan ƙonewa ba, ya zama gawayi ki murje. Na'am, sa yatsanki ya zama gawayi ki murje ki ji yaya abin. In dai har abin ba sauƙi, ‘yar uwata, yatsa bai kai banka mutum ciki har abada babu fita ba. Kuma akwai ababen da za ki gani na duniya wanda yake yiwuwa ya zamanto in kin makarairaice sai a tausaya sai a ƙyale ki, ko in kin kururuwa sai a kawo maki agaji, ko in kin ɗaga waya sai a zo a ce me ya faru. To na lahira babu wani wanda zai kawo maki agaji, kururuwa ki yi ta ƙarshe har murya ta ƙare, Allah ba zai tausaya ba, don baki tausaya ma kanki ba. Wai mai kika yi? Sunan shi kisan kai. Saboda Allah ku kalli harkan nan ta banditry, ku kalli harkan nan ta kidnappers, har za a tambayi mutum ya ce shi kawai mutum 10 ya taɓa kashewa. Wai yana jin bai kashe da yawa ba, kacal mutum 10 ya taɓa kashewa. Yadda kika san an samu sauro, ke ko sauro kika kashe 10 ai za ki san kin yi kisa. Bare mutum nawa ka taɓa kashewa? Ni ban ma san iya adadi ba. Haka za ki ji wani ya ce wai ya kashe bai ma san iya adadi ba. Kuma kakkui mamaki, wani ba ma a hayyacin shi yake ba, sai an sha kayan maye. Shi yasa ya ƙwayoyin nan da kuke gani da ake faɗi, kayan da ke bugarwa, bala'insu ya wuce yadda muke kallon su. An ce har mata ma an samu mashaya, sai ta ebi maganin tari ta kwankwada ta kwankwada, Benylin, codeine, sai kawai ta ji ta duniya duka lebur, za ta yi rashin mutunci, ba ta jin kunyar uban kowa saboda ta kwashi kayan maye. Kuma wata za ki ga har ita ke tallarsu cewa ai wallahi duk sanda kika ji damuwa kawai ke kika damu kanki, me na ki tsaya kuka, a kayan maye ki sha kawai, ba za ki ji duniya wani ya bata maki rai ba. Sai kawai kaga tana fara'a. Don haka yan uwa, kayan maye su ne sababin zuwan wannan bala'i, suna gudunmuwa mai girma. Saboda wani in kika ga yadda yake daga gani kin san ba a hayyacin shi yake ba. Amma wannan ba uzuri ba ne, don tun farko wanda ya sha kayan maye ya san inda ma sakamakon zai kasance. Saboda haka Allah ya tara wannan bala'o'i dukkansu ya jibga a kan wanda ya kisan kai da ganganci. Har guda nawa na lissafa? Biyar, ‘yan uwana mata. Ko ɗaya ba wanda za ki iya daurewa bare har biyar. Saboda haka mu ji tsoron Allah game da wannan gaba. Duk wanda yake tunanin al'amarin mai sauƙi ne ya wuce yadda kike tsammani. Amma a yau mun wayi gari cikin al'umma wadda kisan kai ya zama ruwan dare, ya zama abu mai sauƙi kowa ma ya yi, ya zama ba wata matsala. Yau sai me kisa, ai ba kan ta farau ba, ba ita ta fara ba, ba ita aka fara ji ba, wasu da dama sun yi. In duk duniya sun yi ba hujja ba ne na keke yi. Abin da ya sa kuka ji ina nanata muku wannan kalami, abin yana da ban mamaki a samu kidnappers mace, ita ma kuma kashewa take. A samu 'yar fashi mace, ita ma kuma kashewa take. Ke daga gani wannan kin san ta hita daga sulkin mata, ta zamanto ko a mazan ma shedaniya. To kuma banda wacce take ita a ruwan sanyi take kisan nata. Don haka ‘yan uwa, inda yadda zaki ki gane ayar Suratul Ma'ida, Allah ya ce wa man ahyaha faka annama ahyan nasa jami'a. In kika yi dabara, in kika bi ta ƙoƙarinki, Allah ya sa wani ya rayu, Kamar ɗanki da kika haifa kika raina, Allah ya ce daidai kike da wanda ya rayar da mutanen duniya gaba ɗaya. Min ajli zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Allah ya ce wanda ya kashe mutum haka kawai, to yana daidai da wanda ya kashe duniya gaba ɗaya. A daidai sadda wacce ta raya yaro ɗaya har ya girma ta rainansa, ba ta ɗauran shi ba, ba ta wulaƙanta shi ba, ba ta bar shi ya zama matsala cikin jama'a ba, ta ba shi tarbiyya mai kyau, to ta gina ma kanta gidan aljanna. Don haka Allah ya ce faka annama ahyan nasa jami'a, kamar ta raya duniya ne gaba ɗaya. So kun ga wannan aikin alkhairi da Allah ya baku, to bai kamata ku juya shi ba ya zamanto masiba, ya zamanto bala'i, ya zamanto fitina, ya zamanto wannan ababen da aka lissafa har guda biyar. To daga nan sai Allah ya kira bayan wannan aya da muka iya ji, ya ce ya ayyuhallazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا.
To Allah ta'ala a wannan aya da za mu saurara ya riga ya binciki yanayin yadda zai yiwu kuskure ya faru, saboda haka ya ɗauki matakin kada a samu wannan kuran. Ita wannan aya da za mu ji, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaddara tana da dalilin sauka. Daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu wata runduna da suka fita a matsayin fita neman wani buƙata da Annabi Rahma ya tura su. To amma kuma sai suka gamu da wani mutum ya suƙu ganaman, yana kora dabbobinsa. Shi wannan mutum daga cikin Banu Sulaim yake. Ƙabila ce Banu Sulaim, kamar a ce 'yan wani gari daga cikin garuruwan Larabawa. To ba musulmi ba ne, kuma a lokacin ana halin yaƙi ne. Kuma in ana halin yaƙi, to in kafirai suka samu musulmi sun samu ganima, kisa. Haka ma Allah ya baiwa musulmi su ma mai da martani. To yayin da suka ga wannan mutum na Banu Salim yana hangensu sun tunkaro, sai ya ce masu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Me yake nunawa? Shi ma musulmi ne. Don haka ya yi masu sallama ta musulunci. Sai suka ce masa ba dalilin da ya sa ya yi sallama sai don tsoron kisa, ba musulmi ba ne, ƙarya yake. Ya faɗi haka ne don mu ƙyale shi.
Saboda haka ijtihadin wannan bayin Allah sai ya sa suka ce ba za mu ƙyale shi ba, suka kuwa kashe shi. Ana ji na? Wannan abin da ya faru ya sa Allah ya saukar da wannan aya. Bari ku ji yadda aya Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku muminai. Yanzu da suwa ake wannan sahabban wanda suka aikata wannan al'amarin? Sun samu mutum yana kora dabbobin shi kuma ya masu sallama a matsayin kamar alamun nima irin ku ne, musulmi ne, amma sai ba su saurare shi ba, suka ce ya faɗa ne domin ya samu kariya kada su taɓa shi, minahiki ne, ƙarya yake, don haka suka kashe shi. Sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku muminai, idza darabtum fi sabilillahi, in kun tafi, darabtum na nufin in kun yi balaguro, in kun fito, fi sabilillahi, domin aikin Allah, ma'ana kun fito kuna masu yin tafiya domin yaƙi ko jihadi. To Allah yana gaya maku fata bayyanu, ku bi a hankali, ku bi bincike. Fata bayyanu na nufin ku ƙoƙarta ku bi diddiƙin al'amari, mimman talqaunahum, daga wanda za ku gamu da su, ku bincika kafin ku ɗau matsayi mataki. Man talqaunahum fi tariqikum, ku bincika wanda za ku gamu da shi a hanya, hal huwa muslimun, shin musulmi ne ko kuwa ba musulmi ba? Idan musulmi ne, fatakufu anhum, ku ƙyale shi, kada ku taɓa shi. Au kafirina fatuqatiluhum, in kuma kafirai ne ba laifi ku yaƙe su. To duk sadda ake zamna lokacin da ake ce ma yaƙar juna haka ake. To amma kun san akwai wanda ba za ka san ya musulunta ba saboda yana tsoron su kafiran kasu illanta shi, saboda haka ya musulunta a ɓoye, amma ku ba ku sani ba. Shine Allah ya ce, wala taqulu, kada ku ce, liman alqa ilaikumus salama, ga wanda ya yi muku sallama, kada ku ce lasta mu'minan, kai ba mumini ba ne, ba mu yadda ba da imaninka. Kun ga ai abin da ya faru da su kenan. Allah ya ce to kada ku ce ba mumini ba ne kai, ka yi sallama ne kawai dan dai mu biye maka mu ƙyale ka. To kar ku ce ma wanda ya yi maku sallama ba mumini ba ne. Fatukadhibunahu, a haka kun ƙaryata shi, fi da'awahu al-islam litanalu minhu, a da'awarsa na shi musulmi ne, kun yi haka ne domin ku illanta shi. Saboda haka Allah yake cewa tabtaguna aradal hayati duniya, domin san ku samu abin duniya, ai mata'u hazza'il, jin daɗinta mai gushewa ko kayayyakinta masu ƙarewa. Fa in kana qasdukumul ganima, in kuna nufin kun samu ganima, fa inda Allahi maganimu kathira, Allah na da ganimomi masu yawa. Don haka ba sai kin illanta wance ba ki samu naki, ba sai kin kauda wane ba ki samu naki. Babu mai cin rabon wani a duniya. Hatta abokiyar zaman nan naki da mai gidanki ya auro, wallahi ba rabonki za ta ci ba, ta shigo ne da nata rabon. Shi sa Allah ya ce in kuna ganin ganima, fa inda Allahi maganimu kathira, Allah na da ganimomi masu yawa. Saboda haka kada ganima ta rintsa ido har a yi ta'adi. Fa'ati'uhu wa akhlisu lahu niyya, dan haka ku bi Allah, ku yi dan Allah, za ku samu biyan buƙatar ku. Allah na da abin da zai ba kowa ba tare da ya rasa ba. Wal amal, ku yi aiki, yarzuqukum, Allah zai azurta ku, wa yughnimukum, ya ba ku ganima, khairun, mafi alkhairi, Mimma ta'maluna, fiye da wanda kuke guri, wa tarjuna, wanda kuke fatan samu. So kun ga duk wannan shimfiɗa an yi ta ne akan kada san amsa abin hannun wani ya sa ka kashe shi. Cewa da kuka yi ba mumini ba ne ba, ƙarya yake, ya faɗi haka ne don ya kuɓuta. Allah ya ce kazalika kuntum min qablu, kuma da ai ba musulmin ba ne. Kuna ji na da kyau? Kun ga abin ya yi nisa, ya yi zafi, har Allah na masabai gori cewa kuma da ai ba musulmin ba ne ba. Famannallahu alaikum, Allah ne ya yi maku baiwa ta yadda ya kawo addininsa, ya kawo annabinsa, kuka samu kuka musulunta. Saboda haka in ka ga wanda ba musulmi ba, kai ma ba iya shafa hodar ka yasa ka zama musulmi ba. Baiwa ce daga Allah, shi ma zai iya zama musulmi a yau. Da haka babu yiwuwar kallon uku kwabo biyu aho, Allah na iya azurta shi da abin da ya azurta ka da shi. Shi sa Allah ya ce kazalika kuntum min qablu, kuma ai da haka ne. Me ake nihi da da haka ne? Ma'ana su ma da ban ji ba, da ba musulmin ba ne, sai Allah ya yi masu baiwa suka musulunta. Saboda haka tun da har wannan ta zamanto ta bayyana gare ku, to yana da kyau kuma ku riƙe, ku yi ma wani uzuri yayin da kuka ga yana neman son musulunta. Kada ka ce ba za ka ba shi dama ya musulunta ba. Inna Allah kana bima ta'maluna khabira, Allah ya kasance mai ba ku labarin abin da kuke aikatawa, shi yasa ya ce haka. To a wannan an ce annabin rahma sallallahu alaihi wasallam ya nuna baƙin cikinsa da ɓacin ransa bisa abin da ya faru, kuma ya nemi Banu Sulaim aka biya su diyyar wannan da aka kashe masu, kuma aka maida masu dabbobinsu, sannan aka ja kunnen wanda suka yi wannan aiki. Saboda haka musulunci ba addinin zalunci ba ne, yana mai da haƙƙin mai rauni. Wannan shine abin da ya faru da ƙissar dalilin saukar cewa idza darabtum fil ardi fatabayyanu, idan kun yi tafiya to ku yi taka tsantsan. Wala taqulu liman alqa ilaykum salama, kar ku ce ma wanda yayi maku sallama lasta mu'minan, kai ba mumini ba ne. Tabtaguna aradal hayati dunya, dan neman abin duniya. Fa inda Allahi maghanimu kathira, Allah na da ganimomi masu yawa. Saboda haka kada na hannun wani ya tsone maka ido, nemi wajen wanda ke da taskokin arziki. Kazalika kuntum min qablu, da kuma ai haka kuke. Famanna Allahu alaikum, sai Allah ya yi maku baiwa, fata bayyanu, don haka daga yau ku tabbatar da kun bi a hankali. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, Allah ya san abin da kuke aikata kuma za ku ga labarin shi. To wannan ayoyi farko dai ya nuna mana mashru'iyyati sairi fi sabilillahi ghazwan wa jihada, shar'ancin tafiya domin tsara addinin Allah ta yaƙi da kuma jihadi. Na biyu, lallai a rinƙa bin diddiƙin gaskiya al'amari. Ko yanzu wata ta zo ta ce maki, ai na ji ana cewa kaza kaza game da ke, to kada ki hau ki zamna a kan bayanin ta sai kin bi diddiki. An tusibu qauman bi jahala, kada ku je ku cutar da wani da rashin sani, fatusbihu ala ma fa'altum nadimina, ku waye gari akan abin da kuka aikata cikin nadama. Don haka dole ne mu rinka taka tsantsan da bin diddikin tushen magana in mun ji ta. Kada wacce ta gaya maki, maimakon kawai kuna gaisa da kin haɗu da ita wajen tafsiri, ta kalle ki ta yi sallama, sai ki haɗa huska. Wata munahika algunguma ta zo ta haɗa ku.
Da ka wuri ɗaya kuke zama ana neman fahimtar kalamin Allah, amma an je an ce maki, yo wance ai na ga wai kusa da ke take zama, minahika, da kin san tsakaninki da ita da ba a yi haka ba. Saboda haka yau kuna zama sai kika tashi kika bar gurin, baki bi diddiki ba. To ka'ida shine a yi attabayyun da tathabbut, a tabbatar da gaskiya al'amari, kuma ko an gano kada a ba waɗannan minahikan algunguman masu yaɗa jita-jita, kada a ba su ƙofa. Kada son duniya ta rufe ma mutum ido har ya ɗau wani mataki. A wa'azantu da abin da wani ya faru da shi sai ya zan an amfana. Yanzu an ce masahabbai, wanda dukkan munan masallacin ba wanda ya yi darajarsu, amma ga Allah na ce masu wai dan me suka ɗau wannan matakin? Sun manta su ma da haka suke, Allah ne ya so su suka musulunta. Dan me? Domin a nuna masu abin bai yi daidai ba, Allah bai nuna farin ciki da abin da suka yi ba. To wannan shine abin da ya shafi wannan gaba. Za mu ɗora. La yastawil qa'iduna.
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى، وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما.
A wannan aya Allah Tabaraka wa Ta'ala yana nuna yadda yake ma wasu bayi falala akan wasu. Kuma wannan aya za ta ƙara nuna muku ku ƙyamaci duk wacce take addinin Shi'a ko ƙawaki ce. Saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya girmama wasu mutane, su kuma ta kuskure da rashin fahimta sai suke wulaƙanta wannan da Allah ya girmama. Kakab a cikin al'ummar duniya na wannan al'umma babu kama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina ga kun yadda. Kuma daga cikin bayan shi, to kakab in za ka bincika babu wanda ya kai falalar sahabbai. Ko da su kansu sahabban wasu sun fi wasu matsayi, amma umuman in kika ga Allah ya zaɓi wani ya raka Annabi wajen isar da saƙo, Allah ya kawo shi a zamanin Annabi na raye, ganin Annabi kawai da ya yi ya fi duk wanda ke raye a doron ƙasa a yanzu. Kakab in za a tattara, saboda ba komai ba daraja shi ta sa Allah ya ƙaddara ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ke ba ma wai wanda ya yi hidima ma Annabi ba, wallahi ko takalmin manzon Allah ya fi darajar kafiran duniya kakab da ke raye yanzu. Takalmin shi kawai. To wai sai ki dibi wanda inda Annabi na raye zai ce maka in ka hararu wannan Allah ya la'ance ka, ko in kai ma wannan kallon banza ba za mu zamna a aljanna tare ba. To sai ki samu wannan mutum sai ki banka masa zagi ko ki kyamatar da shi ko ki nuna ba kowa ba ne. A yaban da Allah yake masahabbai gaba ɗayansu sai da ya ce ‘yan aljanna ne a wurare da dama. Kin ga ya ce laƙad radiyallahu, kin san ma'anar radiyallahu? Ma'ana Allah ya yarda, Allah kuma bai yarda daga baya kuma ya canza. Ya yarda anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara, akan muminan nan da suka ma mubaya'a ƙarƙashin bishiya. Kina nufin suwaye ake nufi a nan?
Ban ji ba da kyau. Matan Kado? Sahabban manzan Allah ake nufi, saboda haka ba sunanki. Radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Komin yadda kike so ki zama haka, ba kya nan sadda aka yi abin, saboda haka ba sunanki. Su ɗin dai ne Allah ya zaɓa kuma su ne ya yarda da su. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah ya gano da gaske suke. Fa asabahum fatahan qariban wa maganima kathira. Allah ya ba su nasara ta kusa da kuma ganimomi masu yawa. Yanzu bayan wannan kalamin sai ki ce dakata Allah, banda wani, banda wani, bana son su cikin layi. Ke awa waye gayyato ki? Gayyan na gayyaro. Ki ce ma Allah dakata. Allah bai neman shawarar kowa in zai hukunci, ya ce ya yarda da su. Kuma Allah ya ce as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladhina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum. Haka ya ce da muhajiruna da ansar duk Allah ya tattara su ya yarda da su. A cikin nan Kado ko cikin nan masallacin akwai mai suna muhajiruna? Ina take ta ɗaga hannu? Na'am, babu? Hajiya Bilki, ba da ke ake ba. Ba wai gudun hijira ake nufi ba daga ƙauye zuwa gari. Almuhajiruna ana nufin wanda suka bar Makka suka koma Madina domin addini. Wal ansari, cikin ku akwai ansar? Inda kwai ta ɗaga hannu. Babu ba? To kun gani Allah ya masu baiwa, shi yasa ya ce su ɗin. Da haka baki da nayi sai sallamawa. Allah ya yarda da su. To nan Allah ya ce la yastawil qa'iduna minal mu'minina, wanda suke zamne daga cikin sahabbai. Ku rinka nuna ma yaran nan ba a gittawa gaban kyamara. Su abinsu kawai kawo saƙo ne. Wuce abinki, an gode. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce la yastawil qa'iduna minal mu'minina, wanda suka zamna gida daga muminai, a sahabbai ake nufi da kuma ku a yanzu wajen hitowa tafsiri da ma duk wani aikin alkhairi. Alƙa'iduna minal mu'minina, wanda suka zamna gida daga cikin muminai ba su daidai da wanda suka taho suka zo. To haka fita jihadi, wanda suka fita ba sa daidai da wanda ya zauna gida. Gairi ulil darari, matuƙar ba rashin lafiya ta sa zama gidan ba, ba za a daidaita su ba da wal mujahiduna fi sabilillahi, ga wanda suka fito don gwagwarmaya addini. Sun yi haka bi amwalihim, da dukiya, wa anfusihim, da kuma damarsu ta jikinsu. Allah ya ce ba ɗaya suke ba ko a sahabban. Shi yasa na ce maku har sahabban ma wasu na da fifiko akan wasu. To haka kuma wacce ta motsa don addinin Allah ba ta daidai da wacce ta jibge wuri ɗaya ba ta yi ko motsi ba. Faddala Allahul mujahidina bi amwalihim wa anfusihim alal qa'idina daraja. Allah ya fifita wanda suka yi gwagwarmaya da dukiyoyinsu da kawunansu. Allah ya fifita su akan alƙa'idina wanda suka zamna daraja da darajoji. Allah ya fifita wannan akan wancan. Tare da cewa wa kullum wa'ada Allahul husna, dukkan sahabbai Allah ya masa alkawari da husna. Kun san meye husna? Aljanna. Allah ya ce lillazina ahsanul husna, ga wanda suka yi kyautayi Allah ya ba su husna, shine aljanna. To nan ma Allah ya ce wa kullum wa'ada Allahul husna, dukka dai kowanne da mazamnin gidan da wanda ya fitan, in dai mumini ne daga cikin sahabbai Allah ya ba kowa aljanna. Kun ji ayar da na ce muku Allah ya ce mawana na aljanna, kai kuma ka zo kana zagin shi, kana ɓata lokacinka, kuma Allah bai sauraron kalamanka. Shi ya sanya ba za ki tasa sahabbai ba yanzu kina yi masu shari'a, wane na kirki ne, wane bai da kirki, wane mutum ne mai son zuciya, wane mai son duniya. Ke kuma ga kinan ko tsarki ma baki tsaya kin iya ba. Saboda haka Allah ya ce wa kullum wa'ada Allahul husna, dukkan su Allah ya tanada musu aljanna. Wannan ke nuna duk sahabbai 'yan aljanna ne in ba wanda ya canza ba kafin mutuwa.
Wa faddala Allahu al-mujahidina 'ala al-qa'idina ajran 'azima. Allah ya fifita wanda suka yi ƙwazo da dukiyoyinsu, ya fifita su akan wanda suke zamne, wanda suke zamne sun ƙi motsi. Allah ya fifita waɗancan akan wannan ajaran azima, da lada mai girma. Saboda haka, ‘yar uwata, ba a haɗa wanda ya motsa wajen aikin Allah akan wanda ya zamna ya ƙi. Ko ya kika motsa da sunan yi ma addini gudunmuwa, to ko yaya kuma darajar ki ta ƙaru, ki ta samu, girman ki ya samu a wurin Allah. Kuma duk yadda kika zama a game da addini ‘yar ba ruwanmu, ‘yar kallo, ‘yar rakiya, to duk yadda kuma kika zamanto koma baya a wurin Allah. Shi yasa yana da kyau kada ku bar mata women in da'awa su tafi da ladan wannan tafsiri. Kuma ku yi naku iyakar yi, kin kawo kanki da kanki, kin zo da ke ake yi. Wannan gudunmuwa ce wacce za ki iya badawa. In ma kina da wacce tafi haka, to dama ce muhimmiya. Allah ya ce faddalallahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqa'idina daraja ajran azima. Allah ya fifita wanda suka yi gwagwarmaya da dukiyoyinsu da jikunansu. Allah ya ba su lada mai girma, lada mai yawa, lada mai tarin yawa. So wannan aya tana nuna muku wanda ya motsa ya fi wanda bai motsa ba, wanda ya yi ya fi wanda bai ba, wanda ya ba da gudunmuwa ya fi wanda bai bada ba. Sai Allah ya ce darajatun minhu.
درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما.
Allah ta'ala ya ce darajatin minhu, wannan darajoji ne daga Allah, ba darajoji daga gwamnatin wani mutum daban ba, ko darajoji daga gidan wani mutum daban ba. Daga Allah darajojin na musamman, kuma wanda duk kika sani in dai yana raye a doron ƙasa to yana son daraja daga Allah. A ce Allah ya baki muƙami, ya baki daraja, ya ɗaukaka matsayinki, to wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Darajatin minhu, darajoji daga Allah, wa magfiratin, da kuma cin nasara na gafaran zunubanki, wa rahma, da kuma jin ƙai. Wa kana Allahu gafurar rahima. Dama tun fil azal Allah bai gushe ba har yau har gobe a matsayin gafuran kuma rahiman, mai gafarar zunubai kuma mai jin kan wanda ya koma gare shi. Daga nan sai Allah ya ce innal ladhina
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها.
Kun san cewa sahabbai a lokacin hijira wasu suna da daman su yi hijiran sun yi, wasu suna da daman su yi hijiran amma wani abu uzuri ɗaya zuwa biyu ya hana su, wasu kuma ba ma uzuri. Haka nan mutum baya son ya bar gidan da ya saba, garin da ya saba, sai ya zan bai yi hijira ba. To inda abin zai shafe mu a yau, ‘yan uwana mata, shine a duk sadda kika samu kanki tsakiyar masu saɓan Allah, to hijirarki shine ki tashi ki bar gurin. Saboda haka waccan hijira daga Makka zuwa Madina ta ƙare tun daga waccan hijira da aka yi zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma a yanzu hijirar da ake buƙata Shine ƙaurace ma wurin saɓon Allah. Irin yadda za ki ga kin zamna, musamman a ce an zo ana biki, a an gayyato mai waƙa, a an gayyato mai kiɗa, a an gayyato wata, sai ta ce, "To ai ma dai abin biki rana ɗaya, ai Allah gafurur rahim ne, bari mu ɗan taka ko." Kuma kun san yadda makaɗa da mawaƙa suka maida ku a matsayin cewa wai in mace ta ji kiɗa ba ta iya daurewa sai ta ɗan taka. Sai ki ga ustaziya an ba hijabi baya, an ɗaura ɗamara, ana tiƙa rawa. Ya salam, ajiya, ina kuma hijabin? A ai biki ne na rana ɗaya, abinka da abin ya auta, ai dole ka ɗan taka. Wai ya auta. Sai ki ga dattijuwa ana video coverage nata tana ta tiƙa rawa da sunan bikin ya auta, wai ai farin ciki ne na rana guda. Ni wai ina kuka samo kirarin na inna dangin shaiɗan? Gaskiya ne ku dangin shaiɗan ne? Na'am. Wai cewa ake ba yadda za a yi shaiɗan ya motsi ba ku ɗan maida masa biki ba, an ɗan ba shi gudunmuwa. Shi yasa da an fara kiɗa tinkin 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 tinkin, sai ki ga mace ta fara motsa yatsa, sai a fara motsa hannu, sai ta fara tsuma, sai ki ji abin yana ratsawa, sai ki ga ta fara tashi. Yadda kika san hawan bori, haka makaɗa da mawaƙa ke mai da mace. To a ji tsoron Allah bayan Allah. Abinda za mu ji a wannan aya, kuna ji? An ce masahabbai in ba su yi hijira ba sun yi laifi. Amma ke yau abinda ake gaya maki, in kika zamna wurin da ake saɓan Allah ba ki bar gurin ba, to kin yi laifi. Ba za ki ba da uzuri gobe ƙiyama ba. Barin gurin shine zaman lafiya, amma in dai za ki zauna sai an rinjaye ki, sai kin hidda kuɗi kin yi liƙo, sai kin ɗaura ɗamara kin tiƙa rawa. Saboda haka sai a kiyaye a game da wannan aya ta ce a ƙaurace masaɓan Allah, a yi hijira. Ana ji na? Zuciyarki ba za ta iya daure zamnawa ba kina sauraren ɓarna kuma ki kasa narkewa. Sannan in Allah ya tashi darkakan masu laifi da azaba, ba za a ƙyale ki ba a ce ai ke ba ruwanki. In dai kina gurin, hadda ke ma, hadda ke za a haɗa. Shi yasa 'yan mata ku yi haƙuri, 'yan mata masu tafiya fati sun san kansu. Duk wacce ta ƙyale ɗiyarta ta tafi fati, duk ɓarnar da za a yi gurin ba wacce za ta fita, ba wacce za ta tsira. Ko ta je don ta rawa ko ta je don ta kallo, in dai ta je gurin to da ita ita ma. Sannan in an samu tantiran samari waɗanda za su yi siyo ca a kan wannan 'yan matan, ba za su ce ban da wannan ba, ita ba a ba ta izini ba, hitowa ta yi baba bai sani ba. Kuma ba za su ce ban da wannan ba, ita ustaziya ce. Za ku ga wani fatin ma samarin sun haɗa kai sai su sanya abin maye cikin abin sha, a zo a raba ma 'yan mata, suna ga za su sha lemu a banza. Garin neman banza a zama banza. Ta ce tun da ta sha ba ta san inda take ba sai da gari ya waye. Ƙarshe ki samu ma ba ta san iya mazan da suka kwanta da ita ba a wannan yanayin. Da suna an je fati, kuma kila mamanta ba ta sani ba, ta sace jiki. Mama ta ce ba za a ba, ta ce sai an je. Ai ku bari mama ta shiga sallah, zan ɗauko hijabi sai in aje ta window, in na zagayo ta baya sai in janye shi sai mu tafi kawai. Ko a ce mata ai nan muka je gidan ƙawanmu nan makwabta. A ji tsoron Allah 'yan mata. In mama ta ce ka aje, a haƙura. Mama ta san sharrin da take so ki kauce a kai. To Allah yake cewa Innal ladhina tawaffahumul mala'ika. Kun ga gurin? Kaman kun ɗan hita yawo ko? Ba a saurare, a shiru a tashi? Ku yi haƙuri, saura kaɗan mai addu'a, amma dai na ji kamar abin ya ɗan fita daga control kaɗan. Wasu na ɗan surutu ƙasa-ƙasa, wasu hankalinsu ya yi wani waje. Mu ɗan ba ku shan iska? A ci gaba? To zan tambaya, idan har na yi faɗi abin da na faɗa, sai in saurara in ji wace ce ta gane. Hijira ta kasance tana da alaƙa da ƙarfafa musulunci da kuma raunana kafirci. Wannan ya sanya a zamanin jihadi Allah ya buƙaci hijira don ku zo ku ƙara ma musulmi yawa a inda suke, kuma ku rage ma kafirai yawa in kun baro can. Kun san Makka, waɗanda suka fita daga cikinta sun raunana adadinta, yasa aka yi nasara a Makka, wanda da can kuwa suna da yawa a garin. To ita wannan hijira ta zama larura da cewa lallai a samu masu aiwatar da ita daga cikin wanda ta kamata su yi hijira. To wannan aya tana cewa innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, lallai wanda mala'iku za su zo ɗaukar ransu suna azzalimai makawunansu. Me yasa suka zama azzalumai makawunansu? Ba su yi alkhairin da ya kamata su yi ba. Amma nan aka ce sun ƙi yin hijira har mutuwarsu ta zo, sun zamna inda ake zaluntar su, sun zamna inda ake cutar da su. To yayin da mala'iku suka zo karɓar ransu za su ce, fima kuntum, ya aka yi kuka zamna inda kuke, me uzurinku? Ƙalu kunna mustad'afina fil ardi, sai su ce mun kasance masu rauni, ba ma iya, ba ma da yadda za mu yi mu ce a yi ko a bari. Ana ji na da kyau? Na faɗa maku wannan akan mas'alar kiɗa a wajen biki. Idan mala'ika da zai zo ɗaukar ranki nan ki ce ba zan iya hanawa ba, ba zan iya sawa ba, don ba ni ba ce mai bikin. Kuna ji na da kyau? Shine kunna mustada'afina fil ardi, ba ma da iko, ba iko a hannunmu yake ba, kuma wanda suka zo da su ba mu muka gayyato su ba, kuma su su ne da gurin, ba za mu iya hanawa ba. Shine raunin da ake nufi a nan. Su kuma wancan na sahabbai, mun zamna garin Makka don ba ma da ikon cewa a yi ko a bari, shi ya sanya muka ci gaba da haƙuri ana cutar da mu. To sai mala'iku su ce masu, alam takun ardullahi wasi'a, shin ƙasar Allah Tabaraka wa ta'ala ba ta kasance mai yalwa ba? An gane yalwa? Ma'ana ai ba dole sai kin zauna gurin ba, shine fassarar ƙasar Allah na da yalwa. Me yasa kika zamna nan? Babu gurin da zaki ɗan matsa ki bar gurin? Allah baya da wani wuri banda wannan? Kun ji amsan mala'iku da za su baiwa waɗanda suka zamna wurin fasadi? Allah zai ce, alam takun ardillahi wasi'a fatuhajiru fiha, ashe Allah ba yana da yalwar hilaye ba, yalwar duniya ba, me yasa ba ku gudu kuka bar gurin ba? Kenan tun da kika zauna babu batun cewa ai ban da yadda na iya, ba zan iya hanawa ba. In ba ki iya hanawa, da baibayi aka maki, ɗaure ki aka yi kika zamna wurin? Ana ganewa? Allah ya ce ba Allah na da wurin da za ku matsa ba ku bar gurin. Yanzu haka kun ga a yanzu yadda kuke nan zaune, wasu na can na wani fasadin, wadda wata na can na cewa ita ya za ta yi. Amma da da gaske ne ya za ta yi, mafi ƙarancin darajar ƙyamar saɓo shine aka ce ka bar gurin da ake yi. Amma ƙarya kake ka zamna gurin ana yi ka ce ai ban so, kuma Allah ya gani zuciyata ba ta so, abinda ba ka so tashi kake ka bar gurin.
Amma in ka zamna ka daddarshe, kana ta hangame baki da hanci da ido, yau na zuba a baki, kai kallo ka zo, ƙarya kake ka ce ba ka so. Kuma wannan 'yan kallon suke ƙara ma masu yin sharri, suna ƙara hauhawa. Inda ba 'yan kallo, me za a yi a wurin? Mai rawa ba zai rawa ba, mai kiɗa ba zai kiɗa ba, mai waƙa ba zai waƙa ba. Shi yasa kada ka ce ni ɗan kallo ne kawai, ba wani ɗan kallo. Duk wanda zai ba da gudunmuwar ɓarna, to shi ma ya ba da nashi kamasho zai samu. Saboda haka Allah ya ce, alam takun ardillahi wasi'a, shin ƙasar Allah ba tana da yalwa ba, tana da faɗi? Fatuhajiru fiha, ku bar gurin mana ku yi hijira. Wa ta'budu rabbakum, ku tafi inda za ku ma Allah da'a, ku bar inda ake saba masa. Thumma yu'linu Allahu ta'ala anil hukmu fihim, sai Allah ya faɗi hukuncin wanda suka zamna inda ake barna suka ƙi tashi, suka ce ai ba su suke yi ba. Allah ya ce fa'ula'ika ma'wahum jahannam, waɗannan mutanen su ma ‘yan wuta ne. Kun ji yadda Allah ya ce su ma ‘yan ina ne? Kun ga fadan kallo kawai ba su bar gurin ba, aka ce su ma sun shiga. Ma'awahum jahannam, su ma wuta ce makomarsu. Wasa'at masira, kuma tur da jahannama ta zamanto inda za ka ƙara rayuwarka ta duniya ka tafi. Yusiruna ilaiha, inda za su koma, wa ma'awa ya tawallauna fi, gurin da za su koma su zamna kuma na dindindin kenan. To amma sai Allah ya cire wasu, Allah ya cire wasu waɗanda ya ba uzuri. Ki saurara ki ji, kila da ke ko baki. Allah ya ce illal mustad'afina minar rijali wan nisa'i wal wildan, sai dai masu rauni daga cikin mazaje da mata da yara. Masu rauni fa ake nufi nan, raunin ko rashin lafiya ta ƙafa, ko rashin lafiya ta jiki, ko tsufa, ko rashin sanin ina za ki in kin bar nan. Duka wannan rauni ne wanda ba yadda kika iya, Allah kuma ya sani.
إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا.
فأولئك
فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا.
To a sha ruwa lafiya a karamakalla. Allah ya ce wala yahtaduna sabila, sai dai masu raunin da la yastati'una hilatan fil ardi, su ba su ma sanya ake ba a kama hanya. Da sun bar nan ciki, in sun fito sun ɓace kenan, ba san inda za su ba. Ana jin mai uzuri? Wala yahtaduna sabila, sannan in ma sun fita ba su san ina za su ba, bayan ba za su iya tafiya ba, kuma ba su san hanya ba, kuma ba su da abin da zai raba su da gurin na abin hawa. To sai Allah ya ce wannan kam sun zamanto cikin larura. Fa'ula'ika asallahu an ya'fuwa anhum, wannan Allah ya ga dama ya masa afuwa. Wa kana Allahu afuwan gafura, Allah ya zan mai afuwa mai gafara. Allah ya mana afuwa ya mana gafara, ya yafe mana kurakuranmu. Ana Aisha ta ce ma ma'aiki alaihi salam, in na samu kaina a daren Lailatul Qadr, me ya kamata in rinka faɗa? Ya ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Daga nan ne za mu dakata. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu ladarsa, kure Allah ya yafe mana. Insha Allah za mu amsa tambayoyi a minti 5, daga nan mai du'a'i. Bismillah malam, na gansu a rubuce.
Allah ya malam sakamako da aljanna.
Amin.
Masu sauraro duka.
Amin.
Tambaya ta farko ta ce, "Assalamu alaikum malam, ya ibada? Allah ya sa a mizanin hasanat."
Amin.
Ta ce, "Malam, tambaya ta ita ce, mun samu saɓani ne da uwata, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya, akan tana wani abu da bai dace ba, sai na ga ya kamata na gaya mata gaskiya.
Haka.
Haka sauran 'yan uwana sun bani shawarar na gaya mata gaskiya, tunda ni ce babba, na yadda kuma zan faɗa mata ɗin.
Haka.
Sai ta yi wani kuskure, wato ta yi wani kuskure ina gun, shine na gaya mata kuskurenta. Shikenan ta rufe ido, ta yi ta gaya min maganganu masu ɗaci iya son ranta, kuma a gaban mahaifiyarmu, amma mahaifiyarmu ta kasa ce mata komi, watan ta yi shiru. Ni ce babba dai, kuma wallahi malam, har da mahaifiyarmu a cikin cewa in gaya mata gaskiya. A taƙaice dai malam, yanzu shekaranmu 2 tana gaba da ni, ko waya na kira ta ba ta ɗauka, kuma komi ya faru da ni, ko da na jaje ba za ta min ba. Har na sami mahaifiyarmu na ce ta yi mana sulhu, amma duk abin da ya gagara. Kuma malam, ba na son in mutu Allah ya tambaye ni da laifin ina gaba da 'yar uwata. Don haka malam, to yanzu zan bi ta ne in ta neman shiri, in ta mata magana tana wulaƙanta ni, ko kuma menene, ko kuma in rabu da ita?" Sai mu dace.
An ji tambayar shi ko tambayar ta? Allah ya ba ku haƙuri mata. Abinda aka ji, idan har kana son ka sadar da wane, shi kuma yana ƙin saurarenka, to ba zai sanya ba ka ce na ƙyale shi haka, kuma ba zai sanya ka wulaƙanta kanka ba a neman sai kun yi sulhu. In dai har duk wani abu in ya kama kana yin abin da ya kamace ka, batun dole kullum a gaisa wannan ba dole ba ne. In dai ke ba gaba kike da ita ba, har ga Allah kin sa a ranki ke ba kya gaba da ita, to ki yi abin da ya kamata a yadda ya kamata. Batun in kin mata sallama ba ta amsa bai hana Allah ya baki lada, dama ba kina yi ba ne don ta amsa. Sannan batun in kin ba ta gudunmuwa ba ta baki, ba don ta baki ba kike ba ta. Ko kuma ki je bikinta ba ta zuwa naki, ba don ta zo naki kike zuwa nata ba. Ko wani abu ya same ki na jaje ba ta maki ba ko a jikinki, wannan baya hana Allah ya baki ladaki. Amma dai ke ma ki ce, a to ai ni ba wulakantacciya ba ce da zan wulaƙanta kaina in ci gaba da ta bibiyarki, wannan kuma shaidan ya jefa ki a gaba ke ma. Saboda haka tunda har ga ma mahaifiyarku ta san haka, ba gaba za ku yi ba, amma kuma babu ki ci gaba da damuwa dan taƙi. Tunda dai kin yi iya ƙoƙari, Allah ya gani, kuma ba za ki zama abar tuhuma ba.
Na'am. Tambaya ta gaba.
Tambaya ta gaba.
Ta ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya saka alheri." Ta ce, "Malam, dangane da ayar da aka karanta jiya, idan ya kasance mutum ya fara azumin kwana 60 sai ya rasu bai gama ba, iyalinsa za su ƙarasa masa ko kuma an ɗauke masa?"
Duk wani azumi na farilla da kuka san mamacinku bai ba, ana rama mashi.
Ana ji na da kyau? Duk wani azumi na farilla wanda ake bin mamacinka bai samu ya yi ba, to kai za ka rama mashi. Akwai sahabi biya da ke tambaya cewa mamana ta rasu, ana bin ta bashin azumi, na biya mata? Sai alaihi salam ya ce inda ana bin mamanki kuɗi za ki biya mata? Ta ce ƙwarai kuwa. Ya ce to bashin Allah ya fi cancanta a biya. Kun gane? Saboda haka da za a ce wane ya kamata ya yi azumin Ramadan, amma tun daga shigowarsa bai samu ya yi ba, yana insha Allahu zai samu ya yi in ya warke, ana irin yau sai ya rasu. To kun ga ana bin shi azumi goma sha nawa kenan? 15. Saboda haka banda na gaban wanda bai rayu ba zuwa gare su, wannan na bayan za ku rama masa. Sannan in yana yin azumi na kafara ya yi 20 sai Allah ya ɗauransa, to sai ke ki ɗora ki ci gaba da yi mashi. Kuma ana iya yiwuwa mutum ɗaya wakilci sauran magada ya rama ma mamaci azuminsa duka, ana kuma iya rabawa keki 5, keki 3, keki 2 in mun gama yayi. An gane? Tambaya ta ƙarshe.
Tambaya ta ƙarshe ta ce, malam, ina son ka yi mana bayani game da saki watan tsala. Wato an yi wa 'yar uwata saki ɗaya, ya ƙara mata saki biyu, wato saki uku kenan. A kuma wannan ya yi tsawon wata 9. Sai wani babban malami ya ce masu akwai aure a tsakaninsu. To malam, ya naka ra'ayin ko kuma ya na musulunci?
Lallai kam ni wani ra'ayi nake da shi. A ce ya naka ra'ayin ne a wa ai ni ɗan tsako ne, ana batun musulunci. Cewa a masu bayanin saki, na ji kamar an ce an yi saki wata 9. An yi na ɗaya aka ƙara na biyu, ko ni ne ban ji ba da kyau?
An yi ɗaya ƙara na biyu, aka ƙara biyu kuma uku kenan.
An yi ɗaya aka ƙara ɗaya, aka ƙara ƙara ɗaya.
Lokaci ɗaya aka yi biyu.
Biyu aka yi na farko.
Na farko.
Ɗaya aka yi na farko.
Na biyu kuma aka yi saki.
Na biyu kuma sai aka afkar da biyun gaba ɗaya.
Za dace.
To bayan haka sai ya ta faru? Sai ta yi wata 9 a gidansu ko kuma a gidan shi? A gidansu. Bayan haka sai ya zo ya ce me? Ya tafi wani malami, sai malamin ya ce akwai aure. To in tambaye ku, a yadda dai kuka fahimta da yadda kuka sani, me ra'ayinku? Bari in ji naku, tunda cewa ta ita ma me ra'ayina. Na'am, babu aure. So kun ga kun ba kanku amsa. Cewa wai yanzu bayan wata 9 ya dawo ya ce, to ai koma ba a yi wata 9 ba, in an saki uku babu kome. An riga an ɓaɓɓalle. Allah cewa at-talaqu marratani, saki guda biyu ne wanda ake kome a ciki. In an na ɗaya za a iya mai da mace, in an na biyu za a mai da mace. Amma sai Allah ya ce fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan gaira. In ya ƙara wani bayan biyun, to ba za ta halatta gare shi ba har sai ta auro wani. Zamanta wata 9, ban san hujjar wancan malamin ba da ya ce wai ai shi kenan a iya zaman aure. Kuma ku mata ku kiyaye ko in dan wani malami ya yi fatawa yanzu ba wai lallai ba ne ya zan da madogara. Ki tabbatar da ba fatawar son rai ba ce. In ba haka ba kika je kika zurma kanki da yadda da cewa akwai aure saboda kina son ɗan suwitin naki, to za ku gamu da Allah. In ba aure a haƙura a yi aure wanda yake na sunna shi ya fi, amma a rinƙa zama irin wanda ya shafi wajo ko Yarbawa na ce ma wani abu wajo ko. Na'am, zaman kawai zo mu ɗebe ma kewa juna kewa, ba zaman aure ba. Mace ta shiga cikin wani yanayin haɗari na kamar tana zaman kanta ne. Saboda haka duk abin da aka ce ba aure, to kada mace ta rufe idanunta ta kutsa kanta cikinsa har sai ta samu mafita mai kyau. Don haka da kanku kun ce ba aure, to sai a kiyaye kada a koma. Shikenan. Na'am hajiya. Wannan ma ba suna faɗi ba ne a matsayin fatawar duk duniya, suna faɗin akwai ra'ayoyi akan mas'alai, kuma ra'ayoyin nan ba zai yiwu ba ya zamanto kawai ki ce ke na san ranki za ki ɗauka cikin ra'ayoyin. Dan duk sanda aka ce akwai ra'ayi ɗaya, biyu, uku akan matsala, to gaskiya guda ɗaya ce. Duk yawan ra'ayoyin nan dole akwai wani ra'ayi akan haka. Kakki bi wani ra'ayi daga ra'ayoyin sai in kin gamsu da hujja, ba dan son rai ba. Kamar yadda na ce maku, akwai wadda dama tana son ɗan sweetheart ɗin nata, kuma wannan matsala ta faru, don haka yanzu tana neman yaya dai. Sai aka ce ai to dama an yi saɓani. Ce haba, ni na san Allah ba zai ban mu haka nan ba, sweetheart zo mu koma. So kin ga dama kina tunanin koma Allah bai yadda ba ma za ku koma. Saboda haka sai ki ce ai an ce, ai an ce. Amma zamanin Umar ɗan Khattabi yana cewa duk wanda ya saki uku a kalma, saki uku ne, ba zai komar da ita ba har sai ta auro wani. Ba zan yadda ba a yi wasa da matsalar saki gaba gare mu. Kuma dan menene ya ce uku? Na'am, in bai nufin uku, dan me ya ce uku? Me matsalar in ya ce ɗaya? Ko cewa za a yi dole sai ta zamna da shi? Ɗaya ba ya raba su ba? Zai yiwu ta koma ɗakin shi in ba ya ce ba? To me na sai ya yi uku in bai nufin uku? Mutum ya afkar da uku, ka zo ka ce a'a, shi da ya yin me yasa ya yi? Ai ba mahaukaci ba ne, ko ya sha giyar wake ne? A san ɗaya, ko a ƙirga an san ɗaya ba biyu ba ce, kuma biyu ba uku ba ce, kuma uku ba ɗaya ba ce. To wai sai aka ce a ai gashi gashi. Gaskiya ne, akwai duk wannan maganganu. Wani mai littafi ma, Zadul Ma'ad, ya yi maganganu masu faɗin da za su kai shafi 10 duk yana ta wannan matsalan. Amma dai kada ki shiga abin da baki da natsuwa a kai. Ban ce wai saki uku a kalma saki ɗaya ba ne ko saki uku ne, amma dole a zamna a natsu da abin da za a yi aiki da shi na fatawa, domin in mace ya waye gari tana zaman da ba na aure ba, ta gama shiga uku. In dai akwai ma wani sama da shiga uku, to ta shiga uku. A ce 'ya'yan nan dukkan su ga sunan babu na halas, kun ga akwai matsala ko? To Allah ya tsare. Shi ya sanya ana yin soyayya, amma kada ido ya rufe. Kun gane? Kada ido ya rufe, kada basira ta makance. Shi yasa za ku ga wata irin 'yan matan nan sakarkari, wai daga yana son ta sai ta gama aito wannan meye bambancin shi da miji? Sai ki ga daga hira yana taɓa jikinta, yau to ai masoyina ne, ba kuma komai. Ba wannan hajiya, ki gaya ma yarinyarki, duk wacce ta bari jikinta ya zama ya taɓa jikin wani namiji ba tare da ya biya sadaki an ɗaura aure ba, to kamar ya ɗauki garwashin wuta ne ya ɗana a jikinta. In har za ta daure garwashin wuta ya taɓa jikinta ba matsala, to haka wannan ma namijin, haka shi ma kamar ya dafa garwashin wuta ne a wurin Allah. Kun gane? Saboda haka wai ai ita da yake ta iya soyayya, har kwanciya take a jikin shi. Ke ba ya kai ki? Allah ya kiyaye. Soyayyar zamani, soyayyar Facebook. Ai na gan shi ne a Facebook, kuma gayan ya iya ɗaukar wanka wallahi. Allah ya shirya. Ina ga daga nan za mu dakata, in baku da tambaya ta baki mu rufe da du'a'i.
Wa alaikum salam.
Na ce yanzu saki akwai waɗansu wanda suke kawo idan mutum yana maye. Dan kamar mutum ya je ya sha wasu ƙwayoyinsa ko giya ko maye dai, kayan maye, in ya sha ya zo ya ce ya saki matarsa. To aka je fatawa kuma wasu malaman ya ce tunda ba a hayyacinsa ya faɗa ba, wai auren yana nan.
An ji tambayata? Wai mutum ne ya je ya shawo ma matar shi giya don ya zo ya yi rashin mutunci, sai ya zo ya ce ya sake ta.
Ko kayan maye.
Wai wasu malaman sun ce sakin bai ba. An ji? Tunda wai yana maye. To lokacin da ya tashi me ya ce zai je ya yi? Ban ji ba.
Kana ji?
Eh?
Na mai tambaya?
Cewa ya zai je ya shawo mata giyarta. Tunda ta ba shi haushi bari za ta ci ubanta, zai je ya shawo mata giya. Kun yadda cewa bai san me ya yi ba? A'a, haka kawai wani malami ya yi masa wani kwaskwarima, shi faɗan iska ne bai nema ma kanshi mafita ba. Sai malami ya zo ya ce akwai mafita? Da kanshi ya san me zai yi, saboda haka ya je ya shawo giya don ya zo ya rashin mutunci, kuma malam ya ce ba komai? Gaskiya ne wanda ya saki a maye, shari'a ta ce sai yana cikin hayyacinsa, amma ba maye na ya shawo don ya yi ba.
Na'am.
Maye ana nufin wani abu ya gusar da hankalin mutum, bai san inda yake ba, ya zo ya ce ya saki matar shi, da ya farfado aka ce ai har matarka ka saki, ya ce a ni ban ma san me nike ba, ban ma san inda nike ba. Wannan ne aka ce bai cikin hayyacinsa, amma wannan ta husa ta shi ne fa ya ce zai je ya sha mata giya don ya zo ya rashin mutunci. To ku kaddara yanzu sai ya zo ya yanka ta, ta yanku ko ba ta yanku ba? A'a, ba ta yanku ba da Allah. Na'am? Ba ta yanku ba tun da dai cikin maye yake, ba ta yanku ba. A bari sai ya farfado ya ga ta yanku ko ba ta yanku ba. Na'am?
Ba zan
A'a, to sai yanke igiya aure ne ba za ta yanku ba? Saboda haka duk wanda ya je ya sha kayan maye dan ya yi saki, bai da bambanci da wanda ya yi sakin yana cikin hayyacinsa. Amma idan haka nan wani hauka ya zo mai na 'yan mintuna, haka kawai wannan natural Allah ya saukan mashi da wani yanayi, kawai ya shiga wani yanayi gashi nan. Cikin abubuwan da ya a rashin sani har da sakin matarsa. Nan sai a ce eh, duk abin da bawaye a cikin rashin hankali Allah ya ɗauke, amma wannan ke da kanki kin ce ya shawo mata giya.
In aka ya sha giya ba ya shiga to ai ba sha.
A ita kawai mujarradin shan giya kawai ba niyya ba.
In dai kina son abinki ku yi zaman ku, malam ma bai da ta cewa a kai. A to ai kin san wani zaki ji ana cewa ba kyau, ce a baka gane ba ne malam, wato asalin shi abin har sai ka ce to ba komai, a ce a'a yanzu ka gane, ni na san tun farko baka gane ba ne.
Bai ce ba.
Saboda haka in mace na son zama da mijinta ta dinga kwaskwarima ne, a asalin ma wai ai da ya ce ya sake ni dama hannuna ne ya kama, da na ce ya sake ni sai ya ce to ya sake ni.
Hikima kenan.
Hikima wai. To me nake tambaya ma? Ai tambaya ma bata taso ba. Ki zaman ki da mijinki kanki hankalinki kwance tun da shine yafi na tsammake. Amma cewa sai malam yayi fatawa dole ba komai ya halatta ba saki ba ne, wannan abin malam da Allah ya dan sarara. Dan ko malam ya ce ba saki ba ne, in Allah ya sani shi mijin tsakanin shi da Allah saki ya niyya, fatawan malam ba ta gyara komai. Malam ya faɗi shiriri ta shi ne. Saboda haka kowa alƙalin kanshi ne, babu kamar matsalar saki. In kin san ya sake ki tabbas saki ne, ba ki ƙara ba da kanki ga wanda ba mijinki ba.
Gaskiya.
Kamar yadda in ya san ya sake ta saki tabbas, to in duk duniya an ce ba komai, shi ya sani a ran shi ya san me yayi. Saboda haka wani ya zo ka ta mashi kwaskwarima, ai dama daidai wani lokaci dai haka yana faruwa dai ban ma sani ba, nukan ɗan yi hauka na 'yan mintuna sai in kuma dawo ran nan dai ran nan dai.
Allah ya ba da zaman lafiya. Don haka dai idan za a yi, a rinka tsoron Allah, a kuma san Allah ya fi kowa wayau, kuma ba a mamar Allah, ba a yin abu Allah bai lura ba ko bai gane ba. Ba a ma Allah wayau, ba a ma Allah rufa-rufa, ba a ma Allah irin sakin layi kaɗan. Duk ya ganka, kai ne baka ga kanka ba. Yukhadi'una Allah walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum. Yace suna ganin suna yaudara Allah, wallahi kansa suke yaudara. Kuma Allah ya ga dama ya ƙyale kiki ta yin abin da kika ga dama, kina ga he nasara kike samu. Kin san inda Allah yake tona asiri? Wallahi sai kin zo mutuwa kiki yin kalmar shahada. Wallahi ina gaya muku wannan, kada wacce ke yaudara Allah ta ɗauka wai Allah bai lura ba ne. Shi in ya tashi mai da martani, zai mai da maki martani ne a lokacin da babu gyara, kuma ba inda za ki je wani ya gyara. A yi a yi ta faɗin kalmar shahada, ta mutu yadda za ta ci daɗin kamun. Kun san Fir'auna da ya yaudari Allah me yayi? Sai da ya ga mutuwa ya ce amantu. Allah ya ƙyale shi? Cewa ya a banza, duk da baka sashi musulunta ba sai yau ka gama yaudaran, ba za ka samu wannan damar ba. Saboda haka duk wanda ke yaudara Allah ta san abin da take ba daidai ba ne, amma dai, amma dai, amma dai, to ranar da Allah zai mai da martani ta ke kanta. Wallahi ba tashin hankali irin a kabari a ce maka waye Allah ka kasa faɗin amsa. Kuma duk wanda yake a yaudara, to ranar kiyama ba zai iya ba da amsar rabbi Allahu ba. Kin ga dai simple ne amsar, kamar ɗan nursery, amma ina tabbatar maki da an ce man rabbuka, rikicewa zaki yi. Wa ma dinuka, ka hargitse, ka yamutse. Wa man nabiyuka, ka ji komi ya ɓace, ba ka tuna sunanka ma. Kun san ko bala'i ka gani abin tsoro, mantawa kake ma da sunanka talle. To bare ka ga mala'ika, yau mai raunar mala'ika ta la bushra yau ma idhin lil mujrimina. Idan ɗan iska ya ga mala'ika, birkicewa yake gaba ɗaya, komi ɓacewa zai. Saboda haka in za ka shirya alaƙa mai kyau da Allah, ka shirya. Ba a yaudara Allah, kanka kake yaudara. Shi Allah kama hito ka ce kai kafiri ne ma ba wai matsala ba ne ba, kai za ka jiyo. Saboda haka me na rufa-rufa, me na wani sama da faɗi da wani ɗan ƙunshe-ƙunshe? Kawai ka fito ka ce kai ɗan iska ne, ka zamna lafiya, ya fi. Kai za ka jiyo. Mun gane? Allah ya sa mu gane. Ina ga sai mu du'a'i, mu salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka amfane mu da abin da muka ji. Allah ka sanar da mu abin da zai amfane mu. Allah ka ƙara mana sani mai yawa mai amfani. Matsalolin kidnappers, matsalolin bandits, matsalolin Boko Haram, matsalolin dukkan azzalumai da masu ɗaukan nauyinsu da masu ba su labari na sirri, Allah ka isan mana daga dukkansu gaba ɗaya. Allah ka kare mu da karewarka. Allah ka nisanta mugu da na ƙwarai. Allah kada ka haɗa mugu da na ƙwarai. Allah ka yafe kurakuranmu. Allah ka amsa addu'o'inmu. Allah ka amsa ibadojinmu. Allah ka sa mu cikin ‘yantattun Ramadan. Allah ka sa mu cikin ‘yantattun Ramadan. Allah ka yi mana albarka a rayuwa. Allah ka yafe zunubanmu. Allah ka sa mu cika da imani in ajalinmu ya taho. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنك عفو غفور رحيم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعف عنا يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.